Ok, to shikenan. Shikenan, ba komai.
Ha, studio manager, me ya faru?
Ina office na ji shiru. Na shigo ga lokaci yayi, amma ba guest na shi tun ɗazu ya zo.
This is almost 5 minutes past, amma a ce wai presenter bai zo ba?
Sorry sir, yanzu yana nan zuwa in Allah ya yarda.
Haba, this is not normal.
Ina wuni sir?
Lafiya lau, is it the right time to go?
Wallahi ranka daɗe, na tsaya na ga wani rahoto ne na tsaya ɗauka.
Whatever.
Okay,
Idan ya gama, ya tabbata ya same ni a office.
Okay sir.
Same ni a office.
To, insha Allah za a kiyaye.
Wannan wani irin rayuwa ne? Wani irin rayuwa ne? Wa dala kai haƙuri ko? Yawa.
To jama'a masu sauraron mu, barkanmu da warhaka da kuma sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin namu mai farin jini na Dandalin Fasaha. Dandalin Fasaha shiri ne wanda yake gayyato muku makaɗa, mawaƙa da duk abin da ya sawwaƙa da abin da zai sa a samu nishaɗi. Yau baƙon da muke tare da shi shine Abubakar Na Tsohuwa. Malam Abubakar, barka da zuwa cikin shirin Dandalin Fasaha.
Yauwa, barka ne.
To, za mu ɗan so muka gabatar da kanka da kuma takaitaccen tarihinka.
Alhamdulillah, inna alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad, amma ba ta assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko sunana Abubakar Musa Isa, wanda aka fi sani da Na Tsohuwa Mai Waƙa. An haife ni a jihar Kaduna, unguwan Abakwa, na LEA Primary School da ke Abakwa. Na yi ƙaramar secondary school da ke Asamau Ahmad Muhammad Makarfi, bisani daga nan na ɗora a Sardauna Memorial College. Wannan shine a taƙaice.
To, ko za ka bayyana mana dalilin da ya sa ka fara yin waƙa?
Eto, ka ji san Hausa sun ce dare ɗaya Allah yakan yi bature. Na taso ban ma sha'awan abun, daga baya sai Allah ya sa na tsunduma cikin wannan sana'ar domin in ba da gudunmawata.
Kamar ka kai wani tsawon lokaci a cikin wannan harka?
Eto, at least yanzu zan iya kai shekara 8 haka zuwa 7 cikin wannan masana'anta.
Na san yawanci tambayoyin da aka haifi maku na cewa za ka iya sanin adadin waƙoƙinka?
Gaskiya baran ce ma na san adadin waƙoƙina ba, sakamakon za ka yi na siyasa ka ba da, za ka yi na biki ka ba da, za ka yi na jinjina, za ka yi na suna da kuma faɗakarwa da soyayya.
To masu sauraron mu, in dai kuna bibiye da mu a wannan shiri naku mai farin jini, wato Dandalin Fasaha, bakon namu Abubakar Na Tsohuwa, na san za ku so ku ji wasu daga cikin waƙoƙin da yi a cikin shirin. Bari mu je mu ji ɗaya daga cikinsu.
Wayyo duniya, wayyo Allah na, halin duniya, ni kam na damu.
Duniya makaranta, har yanzu ɗan adam bai gane ba. To ku gyara halinku, Na Tsohuwa ni ne nake ta tunatarwa.
Duniya makaranta, har yanzu dan adam bai gane.
To barkanmu da dawowa. Malam Abubakar.
Na.
Sannu fa, an sha fama. To na san a duk wanda yake bibiya zai so ya ji ƙila ƙalubale da nasarori. Bari mu fara da ƙalubale, kamar wasu ƙalubale ne ka fuskanta a cikin wannan harka?
Eh, an fuskanci ƙalubale daban-daban kama daga kan gida, abokai da kuma waɗanda suke cikin wannan sana'ar. Gaba ɗaya an fuskanci irin wannan ƙalubalen.
To nasarori fa?
Nasara alhamdulillahi, kamar in ba da example da ɗaya, gani ga ka wanda sauraron ku muke yau, kuma mu ma ga mu a tebur ɗin da ake gabatar da wannan program ɗin.
To da ƙarshe me za ka ce ma masoyanka da kuma masu bibiyarka da kuma albishirin da za ka musu?
Alhamdulillah, albishir ɗin da zan yi da farko, masu sauraron mu, masoyan mu, muna nan mun shirya sababbin waƙoƙi da videos namu wanda za mu saki da yadda Allah ba da jimawa ba. Sannan kuma ina tarin godiya 100% ga masoya, a ci gaba da mana uzuri ana ba mu gudunmuwa.
To Abubakar Na Tsohuwa, muna godiya.
Yawa, na gode sosai.
To jama'a masu sauran mu, da haka muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na wato Dandalin Fasaha. A madadin kowa da kowa, a madadin baƙon namu wato Abubakar Na Tsohuwa, sai ni da na jagoranci shirin nake cewa mu tara wani makon domin sauraron wani shirin. Muna godiya.
Kai, kaga an fara samun ci gaba ko?
Ci gaba na me ba?
Kaga da za a ringa samun irin gidajen rediyon nan a arewa da a sun tallafa wa mawaƙan nan da yawa. Ka kalli yadda yake mai tambayoyi wannan bawan Allah.
Gaskiya sosai. Ka san ni me ke bange ni?
A'a.
Fira ana yin ta ta natsuwa. Gashi shi wanda yake Gabatar da shi in kuma bai takura mai ba, babu wani takura, ana yin abu cikin hankali da natsuwa.
Sosai, gashi nan tambaya mai kyau yake mai.
Sosai, gaskiya wannan abu yayi.
Kai, wallahi na ji daɗi sosai wallahi.
Ai ba kai kaɗai ba, gaskiya wannan abu yayi.
Ka duba ka gani, ka ga wannan mawaƙin da a ce zai dage kamar haka, wallahi da ya fi haka.
Kai, ai wannan ci gaba ce babba gaskiya. To ai ni baka san wani abu ba.
Eh.
A zuciyata na ji wannan mawaƙin ya mun.
Kai ma kenan.
Gaskiya ni na gamsu da shi, insha Allah zan je in nemo duka waƙoƙin shi, zan iyayi na in tsaya in saurare shi da kyau.
Haba, ai waƙa ta yi malam.
Don wannan waƙoƙin nashi yayi, gaskiya muna samun cigaba, alhamdulillah.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Barka da warhaka, sannu da shigowa. Dama kan abu biyu na kira ka. Na farko shine game da su kansa artist. A wanda muna da riba biyu a tattare da su da za mu samu. Akwai amfani guda biyu. Amfani na farko, kaga artist ne waɗanda masu tasowa ne, ba su da wuyan samu. Sannan kuma idan muka yi shirye-shiryenmu da su, za su ga kamar an taimaka musu ne. Kaga wata dama ce da muka samu. Abu na biyu kuma tattare da su shine duk wanda kaga an sa shi a program ɗin aka yi da shi, kaga zai ga kamar an taimaka masa ne. Saboda haka wannan abubuwan guda biyu sai mu yi amfani da wannan dama da muke da shi a game da su. Sai kuma magana ta biyu bacin wannan shine kan maganar da nema ɗazu. Bai kamata a ce baƙo ya zo yana jiran ka ba. Kai presenter ne amma ka shigo latti. Ka duba agogon ka ga ƙarfe nawa ka shigo? Saboda haka a kiyaye. Ka fahimta? Saboda haka a gyara kuma a kula.
To insha Allah ranka daɗe, ba za a sake ba. Na gode.
Shikenan, thank you.
Ni fa yaya ba aikin da nake sha'awa irin in ga ina aikin gidan rediyo.
Allah ƙanwata.
Allah kuwa.
Ah, no wonder. Ana ganin da kike sauraron news ko da yaushe da gidan rediyo.
Ai ina son aikin.
Amma ina da wani aboki na aikin gidan rediyo da TV.
Allah?
Insha Allah zan haɗa ki da shi.
Ashe dai zan yi aikin nan.
A sha kurminki, insha Allah zan haɗa ki da shi. Yanzu ma ina ganin time yayi na dawowar shi gida daga wajen aiki. Me zai hana kawai mu je mu same shi a gida in ba abu da kike yanzu?
Na gama komai.
To yanzu mu je mu same shi ma.
To mu je kawai.
Ah.
Na riga na faɗa maka ka jira ni a bakin shagon. Yanzu yanzu ina nan zuwa. A'a, haba da Allah. Dan girke bari ma kanwata magana. Suwaiba. Suwaiba. Kai, wannan yarinya da jin rediyo. Eh, kana da jikin shagon ko? To, shikenan.
Salamu alaikum, malam, malam, salamu alaikum. Salamu alaikum.
Ina kwana?
Lafiya lau. Muna da tambaya ne.
Eh, ni ma baƙo ne a unguwar.
Ba wani abu ne muke so mu tambaye. Ka san sunanka?
Bari in gani. Kana da kati a waya?
Me za ka yi da kati?
Nan tambayi mama na ne.
Me za ka tambaye ta? Na ce ka san sunanka ne?
Eh, sunan na.
To, yanzu ka dawo daidai. To, za mu so ka gabatar da sunanka.
Sunana Jamilu Muhammad.
To, me ka fi kwarewa?
Gashi nan, kana gani.
To, ana iya cewa ɗan sholi. Wai wani abun da tambayar da suka fi, wai kana shan sholi ne?
A'a, to ina shan sholi sai in fito duniya in yi alfahari cewa ni mashayi ne?
To, an ga da kake saka riga ka mutane.
Ai, kai target ne.
To, ya aka ka tsinci kanka cikin wannan character ta sholi?
Neman kuɗi. Wallahi. Jarraba ne da son kuɗi ya sa ni.
Kamar irin ka taɓa haɗuwa da wani wanda ya gane kai ya tabbatar da cewa kai kamar kana shan sholi ne?
Eh, kusan yawanci mutane suna min irin wannan tambayan gaskiya. Na sha ne. Yawanci dai tambaya sai ka je an sako min ita. Da gaske kana shaye-shaye ne ko kuma a fim ne kawai?
To, na san shaye-shaye babu kyau, kuma duk wanda yake ganin a yadda kake gabatar shi kana cewa a guji shaye-shaye. To, mene ne kiran ka ga matasa domin su guje wa shaye-shaye?
Gaskiya dai, in dai kamar yadda aka ce matasa su ne ƙashin bayan al'umma, to duk kuma mutumin da ya dukufa ya dawwama ga shaye-shaye, to baya iya taimaka ma kanshi ma bare ya taimaka ma wani. So in kana so ka zama mai amfani a cikin al'umma, to ka guji shaye-shaye.
To, daga ƙarshe ka koma ɗan sholin mu.
Wallahi.
Ba 200. To muna godiya.
Ai, kenan. Yanzu to Opay zan baka ko UBA?
Central Bank za ka bani.
Ah, kin gan shi ma mun same shi a waje. Salamu alaikum.
Shi ne wannan?
Salamu alaikum. Abokina.
Kai.
Baka da aiki.
Ya al'amura?
Lafiya mun lafiya.
Da hannun nawa.
A ba matsala. Ya aiki.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Ya aiki.
Lafiya kalau. Ashe ranka gare dan koli ya ga furen gero nawa.
Sosai ma kuwa. Allah ko.
Allah wallahi. A'a. Gaskiya ne. A kai da baƙuwa ne?
Wallahi kanwana ne.
A, kai.
Sosai ba.
Iye, Allah sarki na.
Allah.
Ka ce ta girma kanwata ku. Ya sunanta?
A sunanta Fatima.
A'a. Ka ji babban suna. Wai nan na fito ne ina ɗan gyare-gyaren ciyayin nan, na sa yara su gyara. Ka san yaran zamani.
Ba su gyara ba.
Kuma ga sauro na adaba al'umma.
Akwai malaria.
Eh.
Wallahi kanwana ne dama take ban labari tana son aikin gidan rediyo da talabijin haka. To na ce mata ina da wani abokina yana aiki a gidajen. Shi ne ce to bari yanzu in same ka.
To.
Ka ji yanda aka kwana.
A to ai ka san Hausawa na cewa duk jin daɗin inuwar gemu To da fatan dai Fatima an yi karatu.
bata kai makogwaro ba. Abba ta kammala ma. Kawai aiki take nema ne wallahi.
Ta kammala makaranta?
Sosai ma, shekara 1 kenan da ya wuce.
Da na Fatima. To an yi sara akan gaba.
Allah ko.
Amma akwai kasan duk shekara mukan ɗan sabunta shirye-shirye. Kuma wani lokacin in mun ƙara shirye-shirye mukan kuma duba mu gani mu ƙara ma'aikata.
Eh, da wannan ma haka ne.
Ko ba haka ba?
Eh.
To yanzu insha Allah akwai aikin da za mu ƙirƙira mata wani shiri na kula da jin daɗin walwalan mata.
Allah ma to ka ce mu zuwa daidai.
Kai baba, kwantar da hankalinka.
A to ba da
Fatima, Fatima.
A to Allah ya tabbatar.
Amma fa malam mai kuɗi.
Na'am.
Sai mun gwada ta mun gani in ta cancanta za ta iya, to za a bata aiki.
A na yadda da ita. A na yadda da kanwata, akwai ƙwazo ai.
A'a. Ai, daga nan ta yar gida ce ai. Kai, har yanzu mutumin kana nan da abun nan ɗinka.
To me za a fasa mutuwa ko hisabi?
A gaskiya kan ba wanda za a fasa.
A to ka gani.
Fatima, Fatima. To Fatima, sai a bada himma.
To na gode sosai.
Amma akwai abu ɗaya. Harkar gidan rediyo idan kika shiga gidan rediyo zaki na ga abin da aka ce ki yi shi zaki, abin da aka ce ki bari zaki bari. Ba kuma kallace-kallace da
Kin dai gane ne. Yanzu kin ji sata amsa tun yanzu.
Na ji, na gode sosai.
Amma abin da nake so da kai, kamar yadda na gaya ma, kada a wuce sati guda. Rana ita yau ta zo a gwada ta, in dai har komai lafiya.
A za mu zo ma tare kafa ta kafa ta.
Allah kai.
An mana. To shi kenan, na gode.
To insha Allah.
Ka tashi lafiya.
To shikenan.
To shikenan.
Sati mai zuwan da ka amanta.
Da wuri ma kuwa.
Wai dan tasi mai shago yana nan?
A ina nan da halinsa. To za na ga mu.
To na gode.
Yanzu kin ji daɗi dai ko?
An ji daɗi.
A to Allah ya kai mu lokacin.
Amin.
Allah ka ba mu na kanmu don mu ji daɗin kanmu, in ji na kan dambalki na kan. A'a. Suwaiba? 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 Wannan ke damun ki ne?
Ya san da zuwa.
Ba yayo. Sau nawa nake kiran ki? Zan fita na miki magana kina jin rediyo. Na dawo ina miki magana kina sauraron rediyo. Dan waken da nace ki dafa mun baki dafa ba. Rediyo ya fi ni ko? Rediyo ko? To wallahi azimu sai na yi yanda zan yi in daƙile sauraron rediyon nan. Ba dai rediyo ba? Akan rediyo yana son ya zautar da ke. Ni da ke mu zuba mu gani.
Duk wanda ya hana ni jin rediyo wallahi tallahi ba za mu shirya da shi ba. Ni da hana ni jin rediyo ba ƙwara ma an hana ni cin abinci ba, wannan muryan da nake ji mai zaƙi. Amma in ci gaba da cin abinci.
Gaskiyar magana kaga kana ƙoƙari ƙwarai da gaske a fannin rediyo da talabijin. Kwarai da gaske al'umma suna yabawa da irin yanayin aikinka, musamman yadda ka zama cikakken ɗan jarida. Al'umman ƙasa Najeriya suna alfahari da kai. Kuma ina yabawa da sauran ma'aikatanmu 'yan jaridu, ƙwarai da gaske suna yabawa da irin yanayin ayyukan da kake jajircewa, musamman in na kira talabijin sannan kuma da rediyo. Abin da nake so ka ƙara a fannin yanayin aikinka na Jarida, kaga yanzu a halin da muka tsinci kanmu a ƙasa ta Najeriya, matasa da dama ba su da aikin yi. Matasa da dama idan muka ƙara juyawa za ka ga suna shaye-shaye. In muka ƙara dubawa a matasa dai maza, za mu ƙara dubawa ƙwace da sauransu. Akwai wata ƙungiya ma da za ka ga matasa suna kiran cewa babu sulhu. So a matsayinka na cikakken ɗan jarida kuma wanda kake ƙoƙarin ba mu matasa shawarwari domin ci gaban ƙasanka Najeriya, ina so ku ƙirƙiro wani shiri wanda ya shafi na matasa domin inganta rayuwarsu, wato ka ƙirƙiro program kenan wanda za ku zauna domin matasa, wanda ma za ka iya buɗe layukan waya, al'umma da dama za su iya shigowa cikin shirin domin su tofa albarkacin bakinsu. Duba da halin da muke ciki a yanzu, za ka ga wasu al'umma daban, shugabanni masu madafun iko, masu hannu da shuni, har da ma ita kanta gwamnatin. So za su ƙara ƙarfafa maka ƙarfin gwiwa, kuma su ma muna kiransu da su shigo su ba da nasu gudunmawa domin inganta halin da matasanmu suke ciki. Idan muka ƙara yin waiwaye ga shugabanninmu, kafin su zo kan kujeran da suke ciki, matasan nan namu su suka ɗauke su suka ɗora su akan kujera. To kaga kai kana da damanka, wato abin da yasa na ce kana da damanka fiye da su, saboda kai za a ji ka a ko ina a faɗin Najeriya, ba ma Najeriya ba, duk duniya. Tunda in ban manta ba, talabijin ɗinku ina ganin duk duniya ana kamawa ko? To gaskiyar magana, shawaran da zan ƙara baka, ka ƙara jajircewa akan aikinka na jarida, a ɗauko program da zai inganta al'umma. To gaskiyar magana, kana ƙoƙari ƙwarai da gaske akan yanayin aikinka na jarida, ka ƙara jajircewa domin inganta rayuwar matasanmu wanda za su taso a gobe. Ka san matasanmu su ne wato shugabanninmu a gobe. To gaskiyar magana, yana da kyau a ce kun ƙirƙiro program domin matasa, domin inganta rayuwarsu.
Gaskiya muna godiya ta yadda kike jajircewa kike ba mu waɗannan shawarwari. Ba ma ni kaɗai ba, har wasu daga cikin abokanan aikinmu suna cewa suna jin daɗi yadda kike bibiyar shirye-shiryen kuma kina ba su shawara. To insha Allahu a shawarar da kika bayar za a yi ƙoƙari a yi, kuma muna ƙara miƙa godiya ta yadda kike sauraro, inda ya kamata a inganta za ki ce a ƙara inganta, inda aka yi kuskure za ki ce a gyara.
To haka ke, ni ma na gode ƙwarai da gaske da yadda kuke ba ma matasa maza da mata ƙarfin gwiwa su tashi su dogara da kansu. Allah ya taimaka.
Amin.
Kin saurari shirin yau kuwa?
Na saurari shiri, shiri ya yi daɗi ai. Lafiya kuwa na ƙawata kin canza?
Ƙawata, ke da ke bari kyau.
Me ke faruwa?
Wallahi ina fuskantar ƙalubale wurin yayana.
Na me kuma?
Wallahi yana neman hana ni sauraron rediyo gaba ɗaya.
To me yasa?
Wallahi na rasa me ke faruwa, na rasa me na mashi.
Ko me yasa o?
Ban san me ya mashi.
To ai ni kan burina ya kusanta.
Dan Allah, da gaske?
Ai ranar da ke gaya ma yayana ina son aikin gidan rediyo, ya ce min zai haɗa ni da wani. Dan ya ma haɗa ni da wani mai aikin gidan rediyo. Yanzu ma haka an ce ranar Asabar.
Dan Allah. Ina taya ki murna.
Na gode sosai, amma gaskiya na miki jaje.
Wallahi tallahi na rasa yadda zan yi da yayan nan nawa, ya takura ma rayuwana. Na rasa yadda zan yi da shi.
Ayya.
Malam Abdullahi.
Joro joro.
Ba gane?
An buga da kai an bakka.
Ba dole ba. Alƙur'an dole a buga a bani.
To ya wurin aikin naku?
Lafiya ƙalau.
Kwana biyu gaba ɗaya da ce wannan dai aiki ya riƙe shi.
Wallahi lafiya sumul, ba ka ganni ba ne, Alhaji?
Eh gaskiya, tabarkalla, masha Allah. Masha Allah.
Wannan da nake ganin shi da kai.
Muhammadu ne ai.
Lafiya lau, Muhammadu ne zan game mai hakan?
Yau da gobe, yau da gobe sai Allah.
Ikon Allah.
Ya wurin aikin?
Lafiya lau.
Ana ta fama.
Ka bari kawai.
Kai, akwai ni ba fa ta ɓangare na akwai matsala fa.
Me matsalar?
Wallahi yayar Malam Muhammadu kullum ba ta da wani aiki sai kallon rediyo ko sauraron rediyo, saboda da safe rediyo, da rana rediyo, da daddare rediyo, a ƙarshe ma idan ka zo kana mata magana kwata-kwata ba ta ji.
Ka ji ko?
Ko ba haka ba, Malam Muhammadu?
Ya haka ne, wasu ayyukan ma ba ta yi, ko da yaushe ta bi hankalin ta yana kan rediyo kawai.
Ka dai ji daga bakin ƙaninta.
Rediyo ta yi tasiri kenan.
Ta yi tasiri ko ta ɓata tasiri?
Rediyo ta yi tasiri. Saboda yanzu aiki ne ya kama ku, in ka ga mutum lokacin sallah daban, ku za ku gaya mata. Lokacin cin abinci daban, ku za ku gaya mata. Lokacin kwanciya bacci daban, ku za ku gaya mata. Amma rediyo ta biya buƙata, ba dan rediyo ba ka ga na canza riga, Alhaji, duk.
Mu dai yanzu bari mu wuce, sai dai riga a ɗan rage rigan nan da Allah nan A'a, ni ban ce wani abu.
An ki a rage ta, an ki a gyara. An ban ci ribar rediyo ba na sa riga tun jinemiya? Eh, bakin ciki kake yi.
Sunan wani wata.
Kuma zan shiga da Allah zai mu shiga gari ka gama na kasa ka. Kana magana yanzu zan je gidan gwamna ko shugaban kasa ya ga ana kallo na nema tunjime me da suke tunjima tunjima. Ah?